Barkanku da zuwa Jarumar Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shirin. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rumbun ƙaya kashi na 8. Duk abin da ya faru tun farkon shigowar ta gidan har tafiyar ta akan idan su aka yi plan din su yayi aiki, domin dama hanyar da za su saka kyamara din a gidan suke nema, sai gashi da kansa ya neme ta ta bashi ledar apple din. Dukkan su ya ba su mamakin yadda har ya tsaya ya saurare ta. Tabbas Raihana ita kaɗai ce za ta iya yi musu aikin, domin tana da wani tasiri akan Aryan din da a ce wani ya kama ya shigo gidan a cikin ma'aikatan ne ba zai taɓa aminta da bayanin su ba. Rashin yardarsa yayi yawan da hakan ke ba su cikas akan aikin su, sai gashi har yana zama yayi magana da ita duk da zafi da tsaurinsa. Tunda sun samu abin da suke so, sai zuwa next plan kuma shine samo key ɗin wanda ba sa jin yanzu zai musu wahala. Hajiya, ikon Allah, ya ce yana kishin gida a kujerar da yake kai. Kaga yadda komai ya tafi ko? Na faɗa maka yarinyar nan za ta kasance mana yadda muke so, sannan kuma ba ta da wayo sam, sannan sak halin ubanta da wannan zuciyar tasu suke saka kansu a wahala. Wallahi kuwa mom, ni fa santa nake yi, amma wallahi yadda kuma na ga yaron can na kallon ta bana so, ina jin wani iri ne, kar na je ya faɗa santa fa. Kar ma ka fara, wallahi babu wannan maganar, na faɗa maka tun farko. Gaskiya ni dai santa nake, Allah da gaske nake. Kar mu fara haka da kai Adam, so kake ka lalata mana aiki? To a cire ta daga aikin mana, ai ta yi kankanta ma. Ni a barni da Aryan din, me yasa ne sai an dinga bin sa ta bayan ƙasa? Lalle baka da hankali wallahi. To ban amince ba, ban yarje maka soyayya da ita ba. Kana ji na kuwa barista? Ina ji Hajiya, amma ka bar wannan maganar dan ba mai yiwuwa bace ba. Bata mana plan kawai kake son kai. Ƙarshe dukkan mu a watsa mu a prison. Mikewa yi tsaye ransa ɓace ya fice daga wajen, baki saki Hajiya Zinat ta bi shi da kallo, ya zai yi mata haka bayan ta gama tsara komai? Kar ku damu Hajiya, babu komai, duk shirme ne, ba za mu bar shi ya ɗauko mana abun magana ba, yayi kaɗan ya ɓata mana plan. Kanta ta dafe da sauri, ta san taurin kan Adam da kafiyarsa, ta san kuma da gaske yake tun da ya furta, don haka ya zama dole ta ɗau mataki kafin komai ya kwaɓe mata. Tsaye ta samu Kamaldin yana kaiwa da kamowa da komowa. Jin ta shigo ya saka shi saurin kallon ƙofar, kanta a ƙasa sosai ta ƙaraso ciki ta samu waje ta zauna. Ƙofar ya rufe sannan ya dawo ya zauna yana duban ta. Ina key ɗin? Ya ce mata kai tsaye. Shar shar wasu hawaye ya shiga biyo kuncinta, tissue ya mika mata da sauri. Yanzu ba lokacin kuka ba ne ba, yana ina key ɗin? Hajiya Zinat ce ta sa na ɗauko mata. Kaɗan ya rage bai faɗo daga kujerar da yake kai ba. Yadda yi wata iriyar zabura saboda tsananin mamakin abin da ta ce ɗin. Fashewa ta sake yi da wani irin kuka, ya miƙe tsaye yana mata wani irin kallo kafin ya nuna ta da hannunsa. Dama ke ce SPY ɗin? Girgiza masa kai ta hauyi da sauri. Wallahi yaudara ta yi, ban san me yasa ta yi amfani da ni ba, amma wallahi ban da burin cutar da kowa. Yadda take kuka sosai ya saka shi samun waje ya zauna, akalla zai bata damar jin ta bakinta kafin ya fara yanke mata hukunci, dan ya san wallahi in har Aryan ya gano tana da alaka da Hajiya Zinat, shikenan an gama, ba ita ba kuma. Ba ita ba kuma duk wani wanda ya san yayi wata alaka ko mu'amala da ita, babu shi babu shi. Sai ki yi min bayanin komai, sannan kar ki yi mini ƙarya. Bayan hannunta ta sa ta goge hawayen wanda yake tsayawa, sannan a hankali ta so mu bashi labarin haɗuwarsa da Hajiya Zinat ɗin da duk abin da ya faru, da fara aikin da ta yi da su har zuwa gidan Aryan ɗin da ta sa ta je, da kuma saka ta ɗaukar key ɗin, duk a tunaninta taimakon Aryan ɗin za ta yi. Bayan na bata key ɗin ne ta shiga ciki, a nan na gane amfani ta yi da ni. Suna maganar sun yi poisoning a tea ɗinsa. Poison? Haka na gani an turo mata message, abin da ya saka ni tahowa a yanayin nan kenan. Ban san abin da suke shiryawa ba kenan, wallahi ban sani ba. Miƙewa tsaye yayi dan saman ma ya gagare shi, wajen ƙofar ya koma ya buɗe ya leƙa ya tabbatar babu kowa a wajen, sannan ya maida ita ya rufe, ya dawo ya tsaya yana zagaye ɗakin. Gaskiya baki kyauta ba, bai kamata ki yi haka ba. Sannan wannan abin da kika yi ganganci ne, da Aryan ya sha shayin nan fa, ya ce da muryarsa da take nuna yanayin tashin hankalin da yake ciki da wannan lamarin. Girgiza kai ta yi, har lokacin hawayen ta yaƙi tsayawa sam. Sun yi amfani da ke Raihana, ta yi amfani da ke ta samu abin da take so, a ƙarshe ta ɗora miki laifi dan kamar yadda ta yi a baya. Da a ce Aryan ya sha tea ɗin nan, da babu maganar da ake, da ba maganar nan ake yi yanzu ba, saboda ba za ki taɓa fita ba, ba za ki fita ba sam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allahumma ajirni fi masibati. Kin gama magana Raihana tunda kika ambaci Allah. Sai dai akwai babbar matsala. Kallonsa ta yi da alamar tambaya ya ɗora. Yadda na san Hajiya Zinat bata taɓa barin abin da ta saka a gaba ba, sannan kin riga kin shiga cikin yanayin nata. Dole dole ki san me yake faruwa, sai dai dole a yanzu ki ci gaba da binta a yanda kuke.
Kar ki kuskura ko da wasa ki nuna mata kin san shirinta. Hakan shine kaɗai kwanciyar hankalinki, kuma hakan shine zai taimaka mana mu ƙara sanin duk wani shirinta. Wayyo Allah na, wallahi ni tsoro nake ji. Me kike so a yi? Garinmu nake son komawa, bana son ci gaba da zama a nan, tsoro nake ji dan Allah. Sabis ɗin fa, inna lillahi, ni gaba ɗaya na haƙura. Ki taimaki rayuwar Raihan, Aryan Raihana, dan Allah ki taimaka mana. Sai ya ɗora. Na canza ki ɗin nan ne bayan na fahimci cewa kina son ɗaukar shi, amma ban san wa za ta saka ya ɗauka mata ba. Ban san kuma ke za ta saka ba, saboda yadda Aryan yake kaffa kaffa da shi zai yi wuya a iya ɗauka. Ashe ta yi amfani da ke ne saboda bayan yayin Nabila babu wani da Aryan yayi saurin yarda da shi sama da ke. Ban san me yasa ba, amma koma menene kina da babban tasiri a gare shi. Dole zaki taimaka mu yi aikin nan tare in har kina son ceto rayuwarsa. Labarinsa yana cike da abin tausayi da tashin hankali wanda idan kika jike da kanki zaki yarda yana da buƙatar taimako. Kukanta ne ya rinjaye maganar da yake son yi. Ba ta son tashin hankali ko kaɗan don bata taso a cikinsa ba. Bata taɓa sanin akwai irin wannan rayuwar ba sai a yau. Takan yi tunani sosai akan dalilin da ya saka abinta ya zauna a cikin prison, amma bata samu gamsasshiyar amsa a wajen wanda ya kamata su sanar da ita ba. Dada tana da yaƙinin sharri aka yi masa don ta tabbatar abinta baya cikin mutane marasa kirki. Yau ta sake tabbatarwa da akwai wasu tarin mutane masu bakar zuciya a doron ƙasar nan masu halin Hajiya Zinat wanda za su iya yin komai akan cikar burinsu. Tun farkon haɗuwar da ta shirya komai, ta ɗora kanta akan tsarin abin da take so ta yi mata. Dalilin ta kenan ma na kawo ta aiki a wajen, duk cikin plan ɗinta ne. Ya za ta yi yanzu? A yanzu lokacin farin ciki ne a gare su na fitowar abin su. Ba za ta so ta yi wani abu ko ta zo da wani abin da zai saka ƴan uwanta a tashin hankali ba. Sun mata dukkan gata, sun fifita buƙatar su akan tata. Dole ta yi ƙoƙarin ganin ta danna damuwarta zuwa lokacin da abin ta zai warware baki ɗaya. Kiran wayarta da aka yi ne ya katse mata tunanin da take yi. Ta share hawayen sannan ta daidaita muryarta sannan ta ɗaga. Hammana, me ya faru, baki da lafiya ne? Ya ce mata dan duk sanda ta so ta daidaita muryarta sai da ya gano ta. Cikina ne yake ciwo, ta yi ƙarya don ta san idan ta ce mishi babu komai bayar da zai yi ba. Subhanallahi, bari na zo na ɗauke ki, ki nemi excuse a wajen aikin dan Abi ya ce gobe tare za mu tafi da ke, idan kika yi sati ɗaya sai ki dawo. Kallon Kamar ta yi, shi ma ita yake kallo kuma yana ɗan ciwo muryar Haidar ɗin. Gina mata kai alamar i. Okay, to shikenan, sai ka zo. Hamma ta zara wayar. Yayanki ne? Eh, ta ce a sanye. Shikenan, ina ganin hakan zai taimaka miki ki samu hutu sosai. Next week sai ki dawo idan Allah ya kai mu. Zan ma Aryan magana. Nagode. Babu komai, ki yi ƙoƙarin ɓoye damuwarki. Kar ki yadda ta gane. Zan yi ƙoƙari insha Allahu. Yau Adam ya zo neman ki ɗazu. Abin da ya faru kenan, kar ki ga Aryan a cikin yanayin da yake ciki. Muna cikin neman ki din ya shigo yana neman ki. Abin da ya ɓata ran Aryan kenan har suka dan samu matsala. Akwai wata alaka tsakaninki da Adam ne? A'a, babu komai. Okay, ki kula sosai insha Allahu. Duk da kasancewar mukullin a hannunsa, amma ya kasa nutsuwa da abin da ya faru a ɗan lokacin. Ya aka yi maki ɗin ya faɗa ƙasan tebul ɗinsa bayan tun da ya zo bai ciro shi ba? Menene matsalar da har za ta zo tana rusa musu kuka haka bayan babu wanda ya san dalilin fitarta daga ofis ɗin cikin gaggawa? Tun ranar da ta sanar da shi mahaifiyarta ta rasu, ya ji tausayinta ya tsarga masa. Ya hasaso kalar rayuwar da ya mace za ta yi ba tare da uwa ba, rayuwar da ya mace za ta yi ba tare da uwa ba, da uwa wacce ta kasance jigo. Tabbas da uwa akwai abin da yake damunta, dan har ta yi yunkurin sanar da shi sai kamar ya katse ta ta hanyar maganar kiɗin. Ya kamata su nemi ba'asin dalilin kukan nata wanda ya kama da na wanda ya shiga mummunan tashin hankali. Da farko ya ɗauka akan kiɗin ne wanda tashin farko ita ya zarga, dan yana dubawa da ya ga babu, ya tuna sanda ya ganta a tsaye a gaban rigarsa, sai kuma ya aika a kira ta, aka ce masa bata nan. Dalilin da ya ɗaga hankalinsa kenan, sai kuma zuwan Adam da ya sake dagula masa lissafi baki ɗaya. Durowa ya buɗe ya jingina tebul ɗinsa ya ajiye kiɗin a ciki, sannan ya rufe, ya tashi ya fita zuwa wajen Kamal domin akwai abubuwan da yake da buƙatar sani. Tana ƙoƙarin fita daga ofis ɗin yana shigowa, saura kiras da ya karo da shi yayi saurin yin baya. Tsayawa ya toge a jikin ƙofar yana kallon ta, kanta a ƙasa saboda tsabar nauyi da kunyarsa da take ji. Kamar ne ya tako zuwa wajen ya ce, ina ganin ya kamata mu fara shirya mitin ɗin ganin sauran lokaci kaɗan ya ƙure mana. Ba zan samu halarta ba. Me yasa? Ya faɗa yana kafe shi da ido. Fita zan yi, zan je na ga Dr. Ma'aruf ne. Okay, shikenan. Sai ya juya wajen Raihana. Sai next week kenan. Kamar ya ce ganin duk ta takura, gashi Aryan din ya babbaki ƙofar kuma ba za ta iya buɗe baki ta ce masa ya matsa ba. Next week? Aryan ya tambaya. Yes, ba za ta ɗan je gida ne, ba ta jin daɗi, so ta nemi permission na ce ta huta a wannan satin. Me yake damin ki? Ya tambaye ya maida akalar tambayar kanta. Da barbarcewa ta yi a ɗan tsorace dan gani take yi zai iya gano abin da ta yi ko kuma ma ya sani.
Kaga dan Allah Aryan, barta ta tafi. Raihana, je ki, Allah ya ƙara sauƙi. Kallon sa yayi kamar zai yi magana, sai kuma ya fasa, ya ɗan matsa mata daga hanya. Da yi saurin ficewa. Ta ba baki yayi ya juya ya bar Kamal ɗin a tsaye. Bai san yaushe ya fara damuwa da abubuwan da ba su shafe shi ba har ya ba da kulawarsa ma akai haka. Kiɗin kawai ya ɗauka da rigarsa ya juya ofis ɗinsa ya koma ya bawa Kamal mukullin, sannan ya tafi. Tunda ta fito daga ofis ɗin Aryan ɗin zuwa fitowarta daga na Kamal, ta lura da wani irin kallo da 'yan ofis ɗin suke mata. Ita kanta ta san ta yi abin a kalle ta, sai kuma yanzu take tuno yadda ta shigo wajen dole ta zama abin kallo kuma topic kuma za ta kasance abin tattaunawa. Ta zo daidai wajen da Zainab suke zaune tare da wata, sai kuwa Zainab ɗin ta taso ta tare ta da cewa, "Menene matsalar ki ne wai?" "Ina cikin yanayi na damuwa ne kawai." Ita kuwa Raihana ƙurar da take kanta ta fi ƙarfin ta ɓata lokaci wajen kulawa da su, don ta lura so suke yi su kular da ita. Kin magana da ta yi musu ne ya sake tunzura su suka shiga faɗa mata maganganu. Ta yi burris kamar bata je su ba, ta wuce ofis ɗinsu ta ɗauki abin da za ta ɗauka. Ta fito lokacin Hamma Haidar ya ƙaraso yana can gate, don haka ne ma ta sake ba banza ajiyar su don kar su ɓata mata lokaci har Aryan ya san abin da ya faru. Jiki a sanyaye ta isa wajen motar, ta buɗe ta shiga, tana sauke ajiyar zuciya. Cike da kulawa yake dubanta kafin ya sa hannu a saman kanta ya taɓa. "Tun yaushe ne baki da lafiya? Gashi har jikinki yayi zafi haka." "Ɗazu ne Hamma, mu je, ina so na kwanta." "Asibiti za mu wuce ai, ba gida ba." "Asibitin da Abi yake?" "Eh, nan za mu je." "Oke," ta ce. Matsawaye ya kwantar mata da kujerar yadda za ta ji daɗi, ya gyara mata kanta sosai, sannan ya tada motar suka bar wajen. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.